Za mu ci gaba da karatu a cikin wani littafi mai albarka, Alwajizu fi fiqh sunnati wal kitab al-aziz na Dr. Abdul Azim bin Badawi Al-Halafi. Har yanzu muna cikin kitabu sala, matattaran sallah. Wancan sati mun fara bayani dangane da abin da ya shafi al-qunut. Muna ƙarƙashin kitabu sala, amma abin da ya shafi qiyamul layli. Wancan sati kamar da muka yi bayani akan abin da ya shafi al-qunut fil witri, al-qunut a cikin sallar witri. Ana son ga dukkan ainihin wanda ya yi wutiri, wato sallar dare, ya zanto ya yi alkunut a ƙarƙashin, wato a bayan ainihin wato wannan wutirin nasa, kamar yadda ainihin Alhassan dan Aliyu radiyallahu anhu ya rawaito, yake cewa: allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kalimatin aquluhunna fil witr. Manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya sanar da ni, ya karantar da ni wasu kalmomi da nake faɗan su a cikin sallar wutiri, wato bayan an idan da ainihin raka'a ɗaya din, kamin a yi ruku'i ko kuma bayan an dago daga ruku'i. Manzala sallallahu alaihi wa sallama sai koyar da ainihin addu'an da ake yi al-wutri, wato wanda ainihin ake yi addu'a'ul qunut: Allahumma hadini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma atait, wa qini sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, wa innahu la yadhillu man walait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Wannan ita ce addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa ainihin Hassan bin Ali. A bayan dukkan ainihin wutirin da kai, idan kai bayan ƙarshen wutirin naka, ya zanto wannan addu'a ita ce za ka karanta. Wancan sati mun yi bayani dangane da wannan addu'a. A malace Allahumma hadina fi man hadaita. Ma'anar wannan addu'a shine ainihin Allah ka shirye da ni a cikin waɗannan da ka shiryar. Ya Allah, ka shirye da ni tare da waɗannan da ka shiryar. Wa afini, kuma ka bani lafiya, ka bani zaman lafiya, fi man afait, tare da waɗannan da ka ba su lafiya da zaman lafiya. Wa tawallani fi man tawallait, ka jibinci lamarina cikin waɗannan da tare da ainihin waɗannan da ka jibinci lamarinsu. Shine fi man tawallaita, a cikin waɗanda ka jibinci lamarinsu, waɗannan da ka, ya Allah, ka ba su kariya, ya Allah, ka bani kariya tare da su. Wa barik li fi ma atait, ya Allah, ka min albarka a cikin abin da ka bani, a cikin kyauta da kake bayarwa na ni'ima, na arziki, na menene, na lafiya. Ya Allah, ni ma kai min ka sanya albarka a cikin rayuwata. Arzikin da ka bani, ya Allah, kai mata albarka. Ƴaƴan da ka bani, ya Allah, kai musu albarka. Dukkan wani abin da na mallaka, ya Allah, kai masa albarka. Wa barik li fi ma ataita, ka yi min albarka a cikin abin da ka bayar, duk abin da na mallaka ka sanya albarka a ciki. Wakili sharra ma qadaita, kuma ka tsare ni daga sharrin da ka hukunta. Duk wata sharrin da ya Allah subhanahu wa ta'ala ka hukunta cewa za ta iya faruwa akan bayi, ya Allah, ka tsare ni daga wannan sharri din, duk wata masifa. Wa innaka taqdi, domin kai da kake hukuntarwa, wala yuqda alayka, ba a hukunta, ba a hukunci akan ka. Kai ne kake zartar da abin da kaga dama, amma ba iya zartar da wani lamari akan ka. Shi ne ma'ana fa innaka taqdi wala yuqda alayka. Wa innahu la yadhillu man walaita, yadda lamari yake, babu wanda ke iya wato kaskantar da wanda ya Allah ka ɗaukaka. Duk wanda ka ɗaukaka shi, babu mai iya kaskantar da shi, babu mai iya wulaƙanta shi. An gane da kyau? Tabarakta rabbana wa ta'alaita, albarkatunka ta yawaita ya Ubangijinmu, wa ta'alaita, kuma ainihin kai ne wanda ka ɗaukaka. Akwai ruwaya fa innahu la yadhillu man walaita wa la yadhillu man adaita. Duk wanda Allah kake adawa da shi, babu wanda ainihin zai iya ɗaukaka shi. Akwai? Duk wanda Allah ya ce ba zai ɗaukaka ba, ba zai samu daraja ba, akwai wanda zai iya ɗaukaka shi? Babu. Haka nan wanda Allah ya ɗaukaka shi, babu wanda kuma zai iya kaskantar da shi. Shine fa innahu la yadhillu man walaita, babu wanda zai iya kaskantar da wanda ka ɗaukaka shi. Wala yadhillu man adaita, ko babu wanda zai ainihin kaskantar da wanda ka ɗaukaka, sa'annan ko babu wanda zai iya ainihin ɗaukaka wanda ka kaskantar da shi. Wannan aiki na Ubangiji subhanahu wata'ala.
Daka kana tawassuli da waɗannan kalmomi ne da ainihin wato Allah subhanahu wataala ya baka kariya, ya tsare ka duk wata fitintinu, duk wata jarabawa, Allah subhanahu wataala ya kare ka da kariyarsa, daga kariyarsa. Wannan kana tawassuli kenan da waɗannan addu'o'i din. Mai bayanai masu yawa dangane da ainihin wannan ainihin addu'a din, cewa daga ciki muka ce ba lallai ne ya zanto alkunutin ka gaba ki ɗaya ya tsaya a nan ba, kana iya karawa saboda addu'o'in manzo Allah suna da yawa. Malamai suka ce kana iya ƙari dangane da addu'o'i da suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi suka kara akai, irin su Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, har zuwa ƙarshe. An fahimta da kyau ire-iren waɗannan addu'o'i, ka bijirar da kuma bukatunka a cikin addu'o'i din, waɗannan ba ya halatta. To wannan idan haka ne, a wani lokaci ake yin alkunut? A wani lokaci ake yin alkunut? A ke da kyau. Alkunut kamar da muka saba yawanci a masallatai, kamar da muka sha bayani, idan aka ce sallan ainihin tahajjud ko sallan ainihin tarawih ko kiyamul laili, kamar da muke sha muka ainihin muke fada, a gida da kake yin sa ko a watan Ramadan da kake ake yi. To yawanci idan wanda ainihin ido ke iya gani a koda yaushe dangane da ainihin abin da limamai mu suke mana kunutu a kai, shi ne suna yin kunutu ne bayan an dago daga rukuyi, akasarin limaman namu. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. Akasari ba nan kare ba, ba nan ainihin Agege kare ba, ba nan Lagos kare ba, yawanci a faɗin duniya ma za ka iske duk inda ka riga kai yawace yawace kaga inda ake alkunut, za ka iske yawanci a bayan an dago daga ruku'i ake yi. Ka bar na ka je arewaci, ka bar na ka bar Najeriya, duk inda ka je yawanci akasari alkunut bayan an dago daga ruku'i ake yi. To wannan alkunut da ake yi bayan an dago daga ainihin ruku'i din, daidai ne ko kuskure ne? Jama'a an fahimta da kyau. Wannan shine abin da za mu tattauna, karatu na yau zai muna bayani. Mana ce wa sunnatu, abin da take sunna, idan aka ce sunna koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama, idan aka ce sunna koyi da annabi, aikin annabi ko umarnin annabi ko an yi gaban annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce kalmar mai sunna. Daga duk sa'an da ka ce kai ahalin sunna ne, kana nufin kana kai koyi ne da manzon Allah, kana nufin za ka yi koyi da maganganun manzan Allah, aikin manzan Allah, abin da aka yi a gaban manzan Allah, manzan Allah bai inkarin sa ba. To duk wanda ya sai akan haka ne, shi ma sunansa ne Ahlus sunna, ko da ne bai amsa suna sunna ne ba. Matukar ya sai kan mai aikin manzan Allah, ya sai akan karantarwa manzan Allah, aikin sahabbai, bai kara ba bai rage ba, gwargwadon fahimtar karantarwar ainihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da shi bai kira kansa Ahlus sunna ba, shi ba menene Ahlus sunna ne. Da haka malamai suke cewa, magabata suke cewa duk abin da za su fara cikin gabin su sai su ce wa sunna, abin da ke sunna ma'ana koyi da annabi. Dukkan wani musulmi kuma zai so a ce yana koyi da annabi ko a wurin aikinsa, a wurin maganganunsa, a wurin mu'amalarsa, komansa ya ce ya yi koyi da manzan Allah, ya yi koyi da sahabbai. Duk wani musulmi zai so a ce ya yi koyi da wannan. To matuƙar mai shi musulmi, wannan musulmin zai tsaye akan haka ne, to sunan shi Ahlus sunna, ko da kuma ya amsa sunna ne. To ba an fahimta da kyau. To wannan abin da muke so mu fahimta ke da haka malamai suka ce was sunnatu, ita sunna fi hada al-qunut, a cikin wannan al-qunut an yakuna qabla ruku'i. Wannan sunna a cikin wannan al-qunut za a yi ta ne kamin a yi ruku'i, kabla ruku'i, kamin me? Kamin ruku'i. Ma'ana idan za ka ta Allahumma hadina, Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, kamar da limaman mu suke yi. In dai wannan alqunut za ka yi, to za ka yi ta ne kamin a yi ruku'i. Idan ka gama kul wallahu da falaki da nasi, ai ruku'i za ta ko? Nan take sai ka daga hannu, sai ka ci gaba da alqunut. Ba za ka yi ruku'i ka daga sannan ka yi ya sunan shi alqunut ba. In kai haka ka yi kuskure.
Na'am.
Jama'a an kiyaye da kyau. Me yasa? Li hadith Ubay ibn Ka'ab. Kaga duk abin da aka fara zaka maka hadisi, ma'ana manzon Allah ya ce ko an yi gaban manzon Allah ko kaza. Ba ainihin ana fada ne kawai ba, a ya ce li hadith Ubay ibn Ka'ab, saboda ainihin hadisin Ubay dan Ka'ab Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama qanata fil witri qabla ruku'i, manzon Allah yayi alqunuti a cikin sallar witri qabla ruku'i, kamin yayi ruku'i. Hadisi ne ko ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda wannan hadisi Imam Abu Dawud ne ya rawaito. Manzon Allah yayi alqunut, ma'ana da ya gama karatu bai yi ruku'i ba, sai ya daga hannu yayi alqunut, sai da ya gama alqunut sannan yayi ruku'i. Jama'an kiyaye da kyau. Idan muka ainihin bayani, idan za mu ci kamin mu ci gaba da bayani, karin bayani daga da wasu katutuka da muka yi, wanda malam zai buɗe bayanan baki ɗaya a nan. Mun yi bayani cewa alqunutun da ake yi yau da kullum, idan ba wata masifa ta sauko wa kasa ba, misali kamar yadda ake kashe muna yan wa a Zamfara, a jihar Maiduguri da sauransu, sai muke buƙatar mu yi addu'a ga waɗannan wannan masifa idan ta sauko mana a ƙasar nan. Muna so mu yi addu'a akan ya Allah ya ɗau mataki akan waɗannan da suke mana waɗannan abu, ko arna ne ko musulmi ne ko wane ne shi, ya Allah ka mana maganin sa. Wannan ana kashe kunutun nazil annawazil, alkunutun da ake yi saboda saukan wani bala'i, wata bala'i a ƙasa, irin wannan da ke faruwa din. To irin wannan alkunut idan za a yi, sai idan aka gama karatun wutiri, ma'ana idan muka ce wutiri an yi falaki da nasi raka da ƙarshe din, an yi falaki da nasi da ikhlasi, idan aka gama sai a yi ruku'i wannan. An bayyana da kyau, sai a yi ruku'i a wannan lokacin. Idan aka dago sa'an nan za a yi wannan alkunut. Yawanci ana addu'a sai a ce Allah ba a ganin ijaba, yadda ya kamata a yi addu'an ne ba a yin sa yadda ya kamata. Wani lokacin wani malamin ya karanta abin amma bai fahimci abin daidai ba, kuma bai tambayi wanda ya fi shi fahimta ba, sai ya karanta da al'umma akan kuskure ko kuma ci gaba da yin abu wanda gobe inda zai gano a ce wannan abin kuskure ne, sai ta ya shekarar shekaru iyaye da kakanni har maka ba ana yi, har maka ba aka ake yi. Sai mu ce da kai ba maka aka ba a maka muke koyi ne ta ba, muna koyi ne da wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ne mai gidanmu. Shi ne aka ce wa ma atakum rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da ya zo muku da shi ku yi mai, ku yi riko, abin da ya hana ku yi mai, ku hannu. Da haka duk abin da ake yi a Makka ne yake wahayi ba, ana iya yin kuskure a Makka kamar yadda ake yi a kuskure kuma a Najeriya. An fahimta da kyau. Da haka ibadar ka ba Makka zaka ɗauka ba, daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ana fahimta da kyau. Da haka alkunutin da ake yi, kunutun nawazil, wanda ita wata bala'i idan ta sauko wa kasa, to wannan alkunutun sai an dago daga ruku'i ake wannan addu'a. Idan ana son ta zanto an samu ijaba, an samu karbuwan addu'a. Amma alkunutun da ake yi wanda babu wata bala'i a kasa, wanda mana alkunutun ne ta yau da kullum, wanda ana addu'a ne na neman al'ishiriya daga Ubangiji, ana alkunutun na karin ainihin arziki da su karin zaman lafiya a kasa, kamar yadda duk wanda ya fara da wani addu'a, Allahumma adini fi man, Allahumma adina fi man hadaita, ya Allah ka shaida mutane da wanda ka shiryar. Kaga shirya muke nema a yanzu. Ya Allah ka ba mu lafiya, ta ka ba da lafiya, kaga yanzu lafiya muke nema a yanzu da zaman lafiya. Ya Allah ka jibince mu kamar tare da wanda ka jibinta, kaga yanzu muna buƙatar me? Jibinta ne. A cikin addu'o'i muna fitar da Allah ka mana arziki, ya Allah ka mana kaza, waɗanda ba su da ainihin mata Allah ka ba su, waɗanda muke buƙata aure ya Allah ka musu kaza. Kaga nan wani abu ne muke da buƙata aure wa a wurin Allah. To wannan alkunutun ana yi ne kamin a yi rukuni. Ba mu fahimci bambanci, za mu zo mu yi bayani. Ina shimfiɗan wannan bayanai ne saboda kamin mu shigo wannan wurin. Da haka malam ke cewa wa sunnatu fi hadha alqunut, abin da take a sunna koyi da annabi a cikin wannan alqunut, an yakuna qabla ruku'i, alqunut ya zanto kamin me? Kamin ruku'i, ba wata bala'i da ta sauko mana ba, kamar da muke addu'a na alqunut na Ramadan na azumi, ba wata bala'i muke yi ba, muna yi na mai karin lafiya da arziki da kuma walwala da sauransu, ruwan sama mai albarka bana mai da kyau ko. To waɗannan baki ɗaya alkunutun abin da take daidai a yi ta mai kamin ruku'i. Amma idan ana cikin wannan Ramadan din sai waƙa ga cewa akwai wata masifa ta auka wa musulmi, ta sako musulmi a cikin Ramadan din, daga nan sai limami ya canza wannan alkunuti ya maida ta bayan mai, bayan ruku'i, bayan dago daga ruku'i. Ana fahimta da kyau. To wannan shine ya ce saboda hadisin Ubay ibn Ka'ab ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Yayi alqunut kamin ruku'i ne. An fata da kyau, a cikin sallar wutirinsa yayi ne kamin ainihin ruku'i. Wannan kuma kamar muka bayani, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Nasiruddin Albani ya inganta wannan ruwaya din. Sai ma ce wala yushraqu al-qunutu fil fariidati illa fi nazila. Wala yushraqu, ba a shar'anta al-qunut, yin al-qunut fil fariida a cikin sallar farilla ba, illa fil nazila, sai wata bala'i ne ta sauko a cikin sallar azhar, magariba, isha, la'asar ko sallar asuba. Waɗannan salloli guda biyar baki da ba yin alkunut a cikin su, sai dai idan wata masifa ce ta sauko wa almusulmi, sa'annan za a yi alkunut a ciki. Sallar farilla ba a yi mata alkunut, amma idan wata masifa ta sauko wa ainihin musulmi, yanzu misali sai muka ga cewa aka yi ittifaki ga masifa ta sauko mana a jihar Maiduguri, ga jihar Zamfara, ga wuri kaza, ga wuri kaza, sai aka yi ittifaki a masallacin nan a yi alkunut. Ta irin wannan za a iya yin wannan alkunut, saboda mun yi ittifaki mun yi alkunut domin kawo ainihin Allah ya mana maganin waɗannan da suke da hannu a cikin wato irin wannan bala'i da suka sanya mu a ciki. Ya Allah ya mana maganin su. To ya halatta mu yi wannan alkunut, amma kada ya zanto ita sallar isha kawai, sallar isha, sallar asuba, la'asar, magariba, wa'annan duk baki ɗaya, sallolin baki ɗaya duk za a yi su. An fahimta da kyau, sai a ɗauki sallolin ga baki ɗaya ana yi, amma ba za a ware wata sallah a bar wata sallah ba. Da an kiyaye da kyau. To wannan irin wannan alqunut din shine za mu yi bayani. Malai yake cewa wala yushra'u alqunutu fil faridati, ba a shar'anta yin alqunut a cikin farilla ba, ma'ana ba addini ba ne a yi qunut a cikin, wato a cikin farilla ba, illa fin nazila, sai dai idan wata bala'i ne ta sauko. A nan dai wannan lokacin aka shar'anta yin alqunut a cikin farilla. An fahimta da kyau. Wala yakhussu bihi salatan duna sala, kuma limamin da zai sallah din a wannan lokaci din kada ya kebe wata sallah ya bar wata sallah, wanda da su nake bayani. Kada ya zanto ka kebe wata sallah, misali mu ce sallar asuba dai kada ita kace ake alqunut a ciki. Yin haka ne ba addini ba ne, kuskure ne, ba koyi da manzon Allah ba, ba sunna bace. Kada ka kebe wata sallah ka bar wata sallah. An kiyaye da kyau, ma'ana duk wata sallolin baki ɗaya za a yi alqunut a ciki. Wa yaj'aluhu ba'da ruku'i, sai mana ce amma wannan alqunut din za a sanya shi ne bayan ruku'i, ma'ana bayan an dago daga ruku'i. Da ba ana fahimta da kyau, za a yi wannan alqunut ne bayan an dago daga ruku'i. Ma'ana ko da gida ne za ka yi addu'a, ba lalle sai masallaci ba, ko da gida ne za ka yi addu'o'i ga irin sallolin da kake yi na dare, a gida kake yi na bilbilinka, sai zan to kana so ka yi irin wannan alqunut saboda wata bala'i, masallaci unguwanka ba sa yi, ba su yi kuma tunanin cewa bala'i da ta sauka a wuri kaza ne akan musulmi ne, bari mu yi addu'a na ayi kaza ba. To amma kai a daki ka kai kana so ka yi wannan addu'a domin Allah ya tona asirin waɗanda suke yin wannan bala'i da ke cikin, Allah ya kama waɗancan sauƙi, su kuma irin waɗanda suka kunno wannan bala'i Allah ya kuma maganin su. To kana iya yin wannan alqunut a ɗakin ka, a gidanka, an da kyau, ya halatta ka yi. Amma idan za ka yi wannan alqunut ya zanto mai bayan ka dago daga ruku'i, idan masallaci ne bayan an dago daga ainihin ruku'i. Jama'a ana fahimtar bayanan da kyau. Wannan shine abin da muke bayana kansa. Wa yaj'aluhu ba'da ruku'i, da ka sanya shi bayan ruku'i ne. Dalilin ku akan haka ruwaya an amalata an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an rawaita daga ainihin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana idza arada an yad'u ala ahadin, gurba da kyau, manzon Allah ya kasance idan zai yi addu'a akan wani, idan aka ce akan wani za yi addu'a ta la'anta kenan, amma addu'a li ahadin za yi wa wani addu'a bai da lafiya kenan, ko yana cikin wani jarrabawa, ana so a yi masa addu'a, addu'a ta alheri, shine addu'a li ahadin, za a masa addu'a ta ainihin alheri, ta fatan alheri, kasuwarsa Allah ya masa budi, ma'ana kasuwanci Allah ya budi, wato abubuwan da ake yi noma Allah ya budi da sauransu. Idan za a yi wannan addu'a din, to wannan kamar rukuni ne. Amma ala ahadin, idan za a yi addu'a kan wani, wato wani tintirin barawo ko wani azzalimi, an bayyana da kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi addu'a ne akan wani, aw yad'u li ahadin, ko zai yi addu'a ga wani, kana ta ba'da ruku'i, yana addu'a ne bayan ya dago daga ruku'i.
In za a yi mummunan addu'a akan wani, to ana yin alkunuti bayan ne, bayan an dago daga ainihin ruku'i za a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wannan addu'a. Daga wannan ka'ida ce yadda ya kamata mu fahimta kenan, ka'idoji guda biyu. Babu wani kuma saɓani na da cewa ai wasu malamai sun ce kaza, babu wani cewa wasu malamai sun ce kaza. Magana ne da ake yi nassi kowanne manzon Allah yayi. Manzon Allah yayi addu'a akan wasu, an bayyana da kyau, irin wasu ainihin kafarai da manzon Allah cikin alkunut ma har ya riƙa kama sunayensu. Allah subhanahu wataala ya ainihin hali manzon Allah kama sunan wani a cikin alkunut idan ana addu'a. Manzon Allah ya subhanahu wataala ya hana shi. Allah subhanahu wataala ce lamarin ba naka ba ne. Amma in Allah gada ya gada ma ya musu azaba, in ya gada kuma ainihin ya karɓi tubansu. Amma a ambata sunan wani kafiri saboda zalunci sa kai masa addu'a ba yake ka ba ne. Kai ne ka tashi yin addu'a kai jam'i, masu zalunta masu cutar da mu ya Allah kai musu kai maganin su. Kuma wayannan da Allah subhanahu wataala ya hali manzo Allah yi musu mummunan addu'a din, sai da kuma Allah ya bar wasu daga cikin su suka musulunta. To yanzu sai ka kama sunan Obasanjo sai ka riƙa tsine masa, Allah ya masa kaza, sai ka waye gare musulunta, ya naka da tsinuwa, ina naka ajiye shi. Da ka ba a son kafiri ko min kafirta saka kama sunan shi. Kawai in ka tashi kai jam'i. Jama'a an bayyana da kyau, in ka tashi kai jam'i, kada ainihin ka kama suna. Jama'a an kiyaye da kyau. To wannan kenan. Da haka ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake addu'a, idan zai addu'a akan wasu miyagun mutane, to idan ya tashi yin addu'a ne yana addu'a ne bayan an dago daga ruku'i. Amma idan zai yi addu'a wa wasu mutane, wata kasa suna buƙatar zaman lafiya, ma'ana suna buƙatar gonakinsu ya lalace, suna buƙatar ruwan sama, suna buƙatar karin ainihin haɓaka arziki, to wannan sai a yi addu'an nan kamin a yi ruku'i. A yi addu'an kamin a yi ruku'i. Wannan hadisi Imam Bukhari da Ibn Majah duka sun kawo wannan hadisi, wanda Imam Nasiruddin Albani ya inganta wannan ruwaya a cikin Sahih Jami'. Malaka amma al-qunutu fil fajr abadan, amma al-qunut da muke yi a cikin sallar alfijiri, sallar asuba abadan, wanda kullum ake yi, kamar da wani ɓangaren Maliki ake yi ko daga sallar asuba da ayi al-qunut, da an gama raka biyu na ƙarshe din sai a kawo al-qunut, fa bid'atu bid'ati. Kaga abin da wani dan zafin Maliki da ya ji wannan sai a yanzu ana nufin malamai ba su iya ba kenan, sun iya amma sun yi kuskure. Al-qunut abadan, har abada, yanda ake yi a malikiyance kullum bayan sallar asuba da ake al-qunut, al-qunut bid'a ce. Jama'a gane da kyau. Wata kila wani ce to ya za ta bid'a ce, to ka ji ruwaya. An fahimta da kyau, madauka cewa wannan maganar malamin ne, wata kila kace fahimtarsa ce, madauka haka. To ka ji ya ce me yasa ce kama sarraha bi zalika ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wannan kuwa an ce bid'a ce kamar yadda sahabban manzala da kansu suka faɗa haka, su suka fito karara, sarraha, su suka fito karara suka bayyana haka. An bayyana da kyau, sun fito karara su yi bayani. Ga ruwaya an Abi Malik al-Ashja'i, an wata daga ainihin baban Malik al-Ashja'i, wane da shi? Wato Malik, baban Malik al-Ashja'i shi ne Sa'ad bin Tariq, shi ne Sa'ad dan Tariq, shi ne sahabi. An kai da kyau. Kala yake cewa qultu li abi, na ce wa mahaifina Tariq kenan, shi ne ainihin na tabi mahaifina. Qultu li abi, ni na ce wa mahaifina, ya abati, ya baba, ya babana, innaka kad sallaita khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kai sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan wane da shi? Sahabi. Kai sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa Abi Bakri, kuma kai sallah bayan Abubakar Siddiq, wa Umara, kai sallah bayan Umar ibn Khattab, wa Usman, kai sallah bayan Usman ibn Abi Talib, Usman ibn Affan, wa Ali, kai sallah bayan Ali ibn Abi Talib, ha huna bil Kufa, shi Ali a nan Kufa Iraki kenan, kai sallah a bayansa. Amma Abubakar da manzo Allah da Usman duk a Madina kai fi su sallah, amma a Kufa, a nan Kufa ka bi Aliyu ma sallah kenan. Da manzon Allah da khulafa'ul arba, halimomin manzon Allah guda huɗu waɗanda suka fi sauran falala, kai sallah bayan kowa, dukkan su kai sallah bayan su. Bugu da kare manzon Allah da kansa kai sallah a bayansa. An bayyana da kyau. Sai ya ce Yace nahawan min 5 sinina, gwargwadon shekara 5 kana bin su sallah, gwargwadon shekara 5 kana bin su sallah. Fa kanu yaqnutuna fil fajr, shin suna yin alqunuti bayan alfijir, bayan sallar asuba? An gane kyau, sun kasance suna yin alqunut bayan sallar asuba. Fa kala, sai ya ce ai bunayya, ya kai dana, ko da ai bid'a ce. Shi ba mu da su kirkirar ya ce, an kirkiro ta ce, ma'ana sabuwa ce bayan wa'annan da kaka ambata, daga baya aka kawo ta. Watakila wani dan malike can ya ce ta yi ga wani hadisi ko kuma ta ko wani kaza ba ifi ne, bai inganta ba. Hadisi na mursal, hadisi mursal ko da'ifi ne. An fahimta da kyau. To watakila ka kawo wannan, to hadisi mursal da'ifi ne. An fahimta da kyau. Mursal wanda idan ya to na tabi'i ko tabi'u tabi'i da'ifi ne, amma mursalin sahaba wanda ya inganta. Akwai mursal wanda ke shi, akwai littafin malamai sun da marasilin sahaba. In ya ce mursali shine misali, ni a yau misali ina zaune sai na ce Malam Bala ya ce, kuma ya zanto Malam Bala din misali shine ainihin sahabi, ni kuma ba sahabi ba ne watakila, ko kuma ya zanto ni tabi'i ne, amma kuma watakila ko ƙaramin tabi'i bai zama da sahabai ba. Akwai babban tabi'i, akwai na tsakiya, akwai na ƙarshe. Watakila ni ƙaramin tabi'i ne ko na tsakiya, amma malami na ya ga sahabi. Sai zanto mai da na tashi ruwaya, sai maimakon na ambaci sunan malami na, sai na ambaci sahabi, wanda sahabi watakila ba mai ma zamani da shi ba. To wannan magana na ya zama mursal, ma'ana na tsallake wanda na ji abin a wurinsa kuma ba ambace shi ba. Ya kamata na ambace shi a tabbatar, tarihi ta tabbatar cewa da gaske na ji ko ban ji ba. Tamam, sai ba ambato ba. Rashin ambato ne ya bar hadisi ya zo mai da'if, ya zo mai rauni. An fahimta da kyau. Da ka ya kwata da ambaci malami da na ji a wurinsa. Malami idan ya ba abin tuhuma ba ne, malami ne mai gaskiya, malami ne mai cikakken hadda, malami ne amintacce. Idan na ambace shi, sai a duba hadisin da ya ce ya rawaita daga sahabin. Idan hadisi ya inganta, aka duba bayan farko za fara duba adala, adalcin malamin, ma'ana wurin addininsa. Sa'an a duba wurin yana makaryaci ne, a duba ya amintacce ne, eh. Sa'an a duba hadisin bayan ya azanto amintacce ne, ya zama adili, a gane da kyau, yana da addini. Bayan wani aji shi gefe, sa'an a duba ya samu hadisin a wurin wannan malamin, ya karatu a wurin malamin, ya karɓi hadisi a wurinsa, eh, za a karɓi hadisi. Amma ana iya sa rashin karɓar hadisin malami ko da amintacce ne, ko da cikakken hadda, duk yanda yake. Amma a wani lokaci ake karɓa, yana iya zanto yana da hadda, amintacce ne, amma sai ya ruka hadisi ya ambaci malamin da bai ji hadisi daga wurinsa ba. Sai a ce da kai ba a tuhuman hadisinsa, eh, wato imaninsa, ba a tuhuman amincinsa, amincewarsa, ba a tuhuman wato cewa ba a tuhumansa a matsayin cewa shi mutumin kirki ne, amma ana tuhumar rashin jin hadisin daga wurin malam wani. Da ba an fahimta da kyau. To irin wannan akwai maganganu na malaman hadisi. Idan muna buƙatar karin bayani ire-iren waɗannan, sai mu koma kan abin da shafi ilimin hadisi. Allah ya sa mu dace. Da haka mun ji abin da ainihin wato Tariq yake ba mu labari da aka tambaye shi, ɗan sai tambaye shi dangane cewa ka yi sallah bayan manzon Allah, ka yi sallah bayan Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu, shin suna yin alkunut bayan alfijir? Yace muhdath. Yace ya kai dana, muhdath, an kirkiro ne, ma'ana bid'a ce, ba aikin manzon Allah ba ne. Da ba ana fahimta da kyau, ma'ana daga baya ne aka samu wannan. Wannan kuma Allah tsare mu. Wannan shi ainihin wannan hadisi, wannan kai bayani hadisi ne ya inganta. Ibn Majah ya rubuta, sannan Imam ainihin Hakim ya rubuta, sannan Imam Nasiruddin Albani ya inganta wannan ruwaya a cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil. Daka ainihin wannan ita ce bayani dangane da alqunut in kana yi a bayan salar asuba, to ba ta da asali. Malaka wa min al mahali anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce min al mahal, ya ce shay'un la yumkin, wani abu ne da baya yiwuwa, al mahal kenan. Wa min al mahali, wani abu ne da baya yiwuwa a ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana fi kulli gadatin ba'da itidalihi min ar-ruku'i, a ce kullun tun daga manzon Allah yake kullun Bayan ruku'insa ya dago daga ruku'i yana addu'a al-qunut, ya ce bai yiwa, ya ce ba a samu ba. A ta annabi na cewa Allahumma hadini fi man hadaita wa afini fi man tawallaita wa afi wa tawallani fi man tawallaita har zuwa ƙarshe. A ce kullum a kotar waye masu ta Allahumma inna nasta'inu wa nastahdika. To ire-iren wa'annan baki ɗaya cewa kullum manzo Allah na yi bai halatta ba, ba gaskiya ba ne wannan, bai yiwa ce bai abu ne ba da ainihin ba ta ba samu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yi ba. Da ba an bayyana da kyau. Wa yarfa'u bi zalika sautahu, kuma manzo Allah ma a ce wani lokacin ma idan ya tashi ma yana daga muryarsa yana addu'a ana ce amin. Amma a malikiya su sun shi a ɓoye ko ana yin sa a ɓoye, sai ga ana yin shi sai ga sai shiru ne mai ta al-qunut a cikin a ɓoye. To ba ma a ɓoye ba, a bayyana ma bai inganta ba, balantana nan ɓoye din. An bayyana da kyau. Da haka mara ce wa yarfa'u bi zalika sautahu, yana addu'a ma yana daga murya. Wa yu'minu alaihi ashabuhu da'iman, kuma a ce sahabbai kuma suna cewa amin a kullum. Ya ta ila an fara kan duniya, manzala ta addu'a bayan sallar asuba har ga duniya. Tun da aka aiko shi ya fara addu'a alqunut sallar asuba, sallar asuba, bayan sallar asuba har ya bar duniya, ya ce ba a samu wannan ba. Summa la yakunu bidhalika ma'luman inda al-umma, ya ce a ce manzon Allah yana yin wannan, kuma wannan aikin manzon Allah ne ya zato ba sananne ne a wurin al'umma ba. Idan ka ce al'umma ana nufin sahabbai, suna al'umma, domin kamin ni da kai mu zama al'umma sai su da suka zama mai al'umma. Da aka da subhanahu wa ta'ala ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi, ya ce walau amana ahlul kitab lakana khayran lahum. To ummatun din sahabban annabi suna al'umma. Yau idan sahabban annabi ba su ne al'umma ba, to ni da kai ba za mu zama al'umma ba. Idan sahabban manzan Allah su zama mutanen banza, to ni da kai ba za mu zama mutanen kirki ba. Idan kuwa su ne mutanen kirki, to yau ni da kai muna iya shiga ƙarƙashin alfarmansu. An fahimta da kyau, kamar yadda ainihin magabata suke ba da labari cewa an tambaye ashabu Musa alaihi salam, an tambaye sahabban Annabi Musa alaihi salam, wane ne mafi alherin al'umman ku? Yahudawa ke aka tambaye su, mafi alherin al'umman ku aka tambaye su. Sai suka mafi alherin Yahudawa al'umman mu gaba ɗaya, ma'ana Yahudawa su ne sahabban Annabi Musa waɗanda suka yi zamani da Annabi Musa. An gane, aka tambaye su, kaga sun daraja mai
Annabi Musa.
asalinsu. Aka suka ce Annabi Musa da sahabbansa su suka fi kowa mai daraja, kaga sun tun asali sun daraja asalinsu. Aka tambaye sahabban Annabi Isa alaihi salam, su da Nasara, a cikin ku baki da tun daga kan Annabi Isa zuwa yau, su wane ne suka fi kowa alheri? Sai suka ce sahabbai Annabi Isa waɗanda suka zauna tare da Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam, su suka fi kowa alheri. Sai aka tambaye wato al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, su wane ne mafi alherin ku? Sai suka ɗaya wato mafi sharrin al'umman ku, su ba tambaya mafi alheri ba. Da aka tambaye su suwa mafi sharri, sai suka ce mafi sharrin al'ummar mu su ne sahabban manzon Allah.
Bayan gudu.
Shi a kenan, shi a kenan. An fahimta da kyau. Shi aka tambaye shi wane ne mafi sharrin al'umma, mai mafi zamanin da sai ce waɗanda suka zamani da manzon Allah su ne mafi sharri. Kenan da manzon Allah baki ɗaya duk ɗan iska ne a wurin Shi'a. Amma ka duba Yahudu, suka ce mafi alherin al'ummar musu da ba waɗanda suka yi abota da mai Annabi Musa, Annabi Isa. Mafi alherin ku, mafi alherin al'ummarsa su ne waɗanda suka yi zamani da shi. Mu kuma ka tambaye Shi'a, suka ce mafi sharrin al'ummar mu su ne waɗanda suka yi zamani da manzan Allah. Amma nan Shi'a daidai wanda lokaci mutumin kirki ne, amma kuma asalinsa mutumin banza ne. Da ana fahimta da kyau, kaga akwai matsala. Za ka kaga kenan ya kamata mu riƙa ainihin sanin irin waɗannan matsalolin baki ɗaya. Allah ya samu dace. Da haka ainihin malamai suke cewa, malamai ke cewa a wato ba zai abu ne da ba zai yiwu ba a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kowace wace safiya manzon Allah yana yin addu'a alqunut bayan ya dago daga ruku'i, kuma a ce sahabbansa Ba su san cewa manzon Allah yana yi ba. Kuma sallar jam'i manzon Allah yake ba su sallah. Manzon Allah gaba da shi gaba da sallah. Har manzon Allah ya bar duniya shi ne limamin su. An gane da kyau. Kuma a ce manzon Allah yana yin alqunut kuma a bayan, kuma suna bayan sa. Har manzon Allah ya bar duniya amma ba san manzon Allah yana yin alqunut ba. Hankali zai ɗauka? Kaga ba zai yi ba. In zai yi dole su ce me? Su ce amin. To ko sun ce bid'a kenan manzo Allah bai yi ba kenan. Jama'a fahimta da kyau. Da haka sai ke cewa a wa yu'minu alaihi ashabuhu da'iman ila an faraka dunya. Sa'annan ga ainihin sahabbai suna yin amin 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 bayan alqunut nasa har ya bar duniya. Summa la yakunu zalika ma'luman inda al'umma. Sannan ya zanto kuma ba wato ba sananne ba ne a wurin al'umma, wurin malamai. Yace bal yudayyi'uhu aktharu ummati, bal aktharu ummati, bal ma mafiya yawan al'ummarsa suna tozartawa, mana ba sa yi. A wayi gari ma mafi yawan al'umma na manzan Allah ba sa yin alqunut. Anya a ce mafi yawan musulmai, in ka kasa musulmai kashi 100, kashi 90 ko ka ce kashi 80 su ne waɗanda ba sa yin alqunut bayan sallar asuba. Sai a ce waɗanda ba sa yin kashi 80 din da ba sa yin wato alqunut bayan sallar asuba din, waɗannan baki ne su ne jahilai, kashi 20 su ne masana. Kaga ba zai yi ba. In abu ya zanto sananne ne a wurin aikin manzon Allah, mafiya yawa su suka fi sani. An bayyana da kyau, mafiya yawa a cikin sahabbai su suka fi sani, mafiya yawa cikin tabi'ai su suka fi sani, mafiya yawa cikin tabi'u tabi'ai su suka fi sani. An bayyana da kyau, ya ce wa jumhuru ashabi, sa'an mafiya yawa akasarin sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ma san shi ba. Akasarin sahabbai ma su ce ba su san wannan zance ba. Yace bal kulluhum, bal ma kai dukkan sahabban ma gaba ki ɗaya, hatta ya kula man ya kulu minhu, har ma gashi an samu ɗaya daga cikin masu fada daga cikin sahabban ma yana cewa innahu muhdathun, ina ta kirkirarren abu ne. Ma'ana mun zamanin da manzo Allah ya bar duniya, Abubakar ya bar duniya, Usman, Aliyu, dukkansu, Umaru, dukkan su bar duniya, ba mu san da ai ba mu taba ga ainihin sun yi ba. Kama kana Tariq al-Ashja'i, kamar da Tariq al-Ashja'i ya fada. Kaga kenan, ashe kenan asali a sahabbai ba su san da wannan zance ba. Daga yau in ana kawo ruwaya ana jingine ga manzon Allah, kenan ruwayan tana da makabe ba ta inganta ba. Kenan a da in jiya kana yi, yau sai kai me? Sai ka hakura, sai ka hakura. Alqunut in dai matuƙar a cikin sallar jam'i ne, ma'ana sallar farilla ce, to ta zanto a cikin salloli ne gaba ɗaya, amma ta zanto kuma nawazil. An bata da kyau, wata masifa ce ta saukowa al'umma wanda ainihin za a yi a kansu. Idan muna buƙatar karin bayani dangane da wannan matsalolin, mu duba cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn Qayyim Jawziya, da ya kawo bayanai masu yawa dangane da wannan. Idan mun fahimci wannan, sai ba da ce qiyamul layli, sai wanda ne zai muna bayani kuma qiyamul layli bayan wani wasu maganganu kuma a baya. Sai ma da ce qiyamul layli sunnatu mustahabba, sunna ce a bar so, sunna ce ba wajiba ba ce, ba sunna ce mu'akkada ba, sunnatu mustahabba, sunna ce a bar so wacce ana so duka wani musulmi ya zato mai yayi kiyamul layli. In ba kai ba, ba za a zarge ka ba. Kullum muna bayani, in ba kai ba, ba za a zarge ka saboda don me ba kai ba. Amma sunna ce da ake so ga duk wani mutumin kirki mai nufin alheri ga kansa, ga kasarsa, ga al'ummarsa, ya zato da yawan yin kiyamul layli. Za ka bayar da sunnatu muhabba mustahabba, wa huwa min ahammi khasa'isul muttaqina. Ita kiyamul layli tana daga cikin mafi muhimmancin wato khasa'isul muttaqina, wato mafi muhimmancin abin da masu tsoron Allah suka keɓanta da shi. Idan yau kace kana da tsoron Allah, yau nace ina da tsoron Allah, gobe wanda ce yana da tsoron, kowa ce shi ba mumini ne ko? To inda ake iya gane bambanci na da kai da ku da su, inda zaka iya gane bambanci tsakaninmu shi ne wanda ke kiyamun laili. An gane da kyau, ba bambanci wai kai ka gane ba, bambanci inda Allah zai zaba ya ce wani shi ya fi tsoron Allah, shi a wurinsa shi ne mai kiyamun laili. Ita kiyamun laili min khasa'isi, min ahammi khasa'isi hadhihi al-umma ay al-muttaqin. Yace ai ta kiyamun laili ita ce mafi muhimmancin wato abin da ke rarrabe, wato ke bantaccen abin da ke rarrabe ainihin tsakanin mai tsoron Allah da mai wanda baya tsoron Allah.
Ko kuma a ce wanda ke gudun azaban Allah. An kiyaye da kyau. Da haka wannan shine abin da malamai suke, idan mu duka muna da imani, to waye fi wani? Mai kiyamun laili. Mai kiyamun laili. Kuma kiyamun laili nan da kake yi, kaka ce to ina kiyamun laili da ka nafi wani. A'a, zai yi kana kiyamun laili amma baka da amfani. Wani na kiyamun laili ne saboda wata kila wani boka da ya sa shi ke yi. Wani bai na yi ne saboda ta shi yana yi. Ya tashi da safe ce kiyamun laili kullum nake yi ba na bacci. Kaga ya gama yana ga mutane don ayyabe shi kenan, yura'unan nasa. Suna ainihin wa mutane riya, suna so mutane su cewa su mutanen kirki ne. Idan kana ibada wanda ke tsakaninka ne da Ubangiji, ba ka gaya wa wani, ba ka gaya wa wani, tsakaninka da Allah. Wanda za ka gaya masa shine wa? Shine Allah. Wanda kake neman sakamako a wurinsa shine Allah. Wanda kake neman lada a wurinsa shine Allah. Wanda kake son biya maka buƙata shine wa? Shine Allah. Za ka tsakaninka ne da Allah. An fahimta da kyau. Za ka malam ke cewa a kiyamul laili din min khasa'isil muttaqina, yana daga cikin kebantattun wato ainihin aiki, wato kebantaccen aikin da masu tsoron Allah suka keɓanta da shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinina kanu qalilan min al-layli ma yahjarun wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Allah subhanahu wa ta'ala na muna bayani dangane cikin ayatin suratul Zariyat, ya ce innal muttaqina fi jannati wa uyun. Lalle al muttaqina masu tsoron azaban Allah, suna al muttaqin, suna masu tsoron Allah, fi jannatin suna cikin gidajen aljanna, wa uyun da idanuwar ruwa, ma'ana da idanuwar ruwa mata duk masu tsoron Allah, za Allah subhanahu ta'ala zai musu tukuici da gidan aljanna. Fi jannatin suna cikin ainihin wata gidajen aljanna, wa uyun da kuma idanun ruwa na aljanna wanda suke bubbugowa ƙarƙashin ainihin aljanna wanda suke shanta. Akhidina ma atahum rabbuhum, suna masu ainihin riko da abin da ainihin wato yarda da abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba su. Akhidina suna masu riko bi ma'ana yarda da abin da Allah ya ba su, sun yarda, sun amince, sun yarda da abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba su, ma'ana hankalinsu ya kwanta, imanin da su da Ubangiji a nan duniya din da suka haɗu da Allah, sai Allah ba su gidan aljanna, duk wata ni'ima ta aljanna sai Allah ya ba su, sai su kuma suka yarda da wannan ni'ima din. Sai Allah subhanahu ta'ala zai ba mu labari me yasa suka samu gidaje wata aljanna da wannan ni'ima baki ɗaya. Sai ce innahum kanu qabla zalika muhsinina, sun kasance kamin su samu gidan aljanna ne da ni'imar aljanna ne a nan duniya masu kyautatawa ne, masu kyautayi ne, suna yin aikin alheri, ba su da bakin ciki da kai, ba su da damuwa da kai, suna tunanin alheri ne ga kowa ga kansu. Muhsinina masu ihsani ne. An fahimta da kyau. Innahum kanu qabla dhalika muhsinina kanu qalilan min al-layli ma yahjauna. Sun kasance kadan daga cikin wato na dare ne wanda ba sa yin ainihin tahajjud a ciki. Kadan ne daga cikin dare wanda ba sa yin tahajjud a ciki. Ma'ana lokaci ne kadan, in ka raba dare kashi uku, kusan suna ɗaukar kashi biyu suna kiyamun laili, kusan suna ɗaukar kashi ɗaya da rabi suna kiyamun laili. Barci ba sa yi har gari ya waye, suna kiyamun laili. Kanu qalilan min al-layli ma yahjauna, bacin su kadan ne, kiyamun laili su shi yafi yawa. E wa bil ashari, idan aka zo lokacin sahur, asuba kenan, hum yastaghfiruna, sai ga kuka same su kuma suna yin istighfari. Ashe musulmin kirki a kullum bayan sallar asuba ka rinka mai, ka rinka istighfari. Wa bil ashari hum yastaghfiruna, lokacin asahur, lokacin asuba suna mai istighfari. Kamar yadda hadisi ya tabbata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, riwaya Abu Huraira, hadisi sahih Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku nemi ainihin wato ainihin ku rinka ainihin wato neman gafarar Allah, kuma kuna ainihin wato kuna komawa gare shi, kuna nan kuna cewa astaghfirullah wa atubu ilayhi a kowane rana, domin ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullum ina neman gafarar Allah kuma ina komawa gare shi a kowane yini so dari. Ma'ana istighfari manzon Allah kullum so dari manzon Allah yake. A wata ruwaya ce sama da so 70. An bayyana da kyau. To kaga kenan mutumin kirki a kullum yana mai istighfari. Kada ya zanto kana zama baka istighfari.
Don an kiyaye da kyau, istighfari ka yi shi yana da lokuta. Bayan wabil ashari ga kiyamul layli da asuba ko suka tashi istighfari, suna neman suna yawan istighfari domin sun san cewa su wasu sabon Allah ne. Ba yadda zai a ce da ni da ni mai karatu da kai mai saurara da baki ne da mu da su baki ne, babu wanda ke da wani laifi a wurin Ubangiji, babu. An bai da kyau, kai ko sarkin ko limamin Makka ba zai ce shi gaba da shi 100% ne ba, ko limamin Makka. Ashe kenan a ƙarƙashin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe kullu bani adam khata, dukkan wani dan adam a yana da wani kuskure da yake aikata, ko ya sani ko bai sani ba. Amma mafi alherin su wanda yake yawan tuba zuwa ga Allah. Kullum kana saba wa Allah ko kana da abin da ba daidai ba, amma kullum zan ko kana mai kana istighfari, kana roƙon Allah ya gafarta maka, kuma kana roƙon Allah ya baka ikon gyarawa. To wannan kai ne mutumin kirki. Kuma an fahimta da kyau, ya ce ainihin wanda wa bil ashari hum yastaghfiruna, bayan kiyamul layli, bayan istighfari, wa fi amwalihim, kuma a cikin abin da Allah ya hore musu na dukiya, haqqun, akwai haƙƙi lisa'ili wal mahrum, ga wanda ke roko da wanda kuma baya roka. Akwai wanda zai roka ko akwai wanda kuma ko mutuwa zai ba zai roki kowa ba. Shi ne as-sa'il, wanda da Allah ya taimaka min ya dari mana, wani ce da a taimaka min gidan haya, a taimaka min kaza. As-sa'ilu, ku taimaka mishi. Idan kana da dukiya gwargwado, taimaka da naka gwargwado. Wani maharo, akwai kuma talaka ne, ya fi mai roƙon ma talauci, amma wallahi ba zai tambaye, ba zai roƙa ba. Da ya roƙa gare mutu. Ba girman kai ba, shi ba haka Allah ya shi. Mutane kala biyu ne. Akwai wanda wurin roƙo, ya zo ya roƙi mutane yana jin nauyi, bai iya ba, ba zai iya roƙa ba. An bai da kyau. A kuma wani kuma wallahi bai dai mutu bushe ba, wallahi zai tambaya. Da ya mutu bushe wallahi zai tambaya domin ya fita cikin wannan matsala. To kowanne daga cikin su, idan kai mutumin kirki ne wanda kan Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya hore maka, kai zan to kana da la'akari da irin wannan. Akwai wanda zai roka idan ya zo in akwai amin a taimaka masa. Akwai wanda kuma baya roka, amma baya roko, amma in ka gan shi kai ka san wani yana da buƙata, amma kuma baya roko, sai ka kira shi gefe, sai ka dan bashi, sai ka taimaka masa gwargwadon yadda za ka iya taimaka masa. Kada ka kalli structure sa, ka kalli yanayinsa, ka san sana'arsa, watakila yana da sana'a, sana'a ka san bai taka kara karya ba, ka fi karfinsa, sai ka taimaka masa. Watakila ka san bai da sana'a, ka fi karfinsa, sai ka mai ka taimaka masa. Wani kuma ba zai iya haƙuri ba, ya shiru, shi zai tambaya. To in aka tambaye ka, in akwai taimaka. Wanda bai tambaye ka ba, in akwai, je kai masa kamin ya shiga cikin wani hali. Shi ne wafi amwalin haqqun lisa'ili wal mahrum. Jama'a na fahimta da kyau, wannan shine abin da ake nufi da ainihin qiyamul layl. A ruwaya ta ƙarshe za mu karanta don mu kafin mu sai akan ta saboda lokaci. Mala cewa na Abi Malik al-Ash'ari, an saka ainihin Abi Malik al-Ash'ari an Nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana annabi ya ce, inna zahirwa ana ganin cikinta, wato a wajenta, yura zahirwa ana ganin wajenta, min batiniha, daga cikinta. Misali kamar yanzu ba muna cikin masallaci ba, yanzu muna cikin albatin, muna cikin ciki kenan. Aljanna, gidajen aljanna, kana cikin kasa yanzu, ai ga sama ko, kana nan kasa kana ganin sama, kana ganin wanda ke cikin aljannan sama, kana cikin nan kana ganin waje, saboda da gwalagwalai ta aljanna aka gina ta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
An fahimta da kyau, kana ciki a yanzu kana ganin waje, saboda gwal da aka yi kana ganin waje. An fahimta da kyau, manzo Allah sai ya ce wa ya ce wa batinha min zahiriha, ya ce yura zahiruha min batiniha, ana ganin wajenta daga ainihin daga cikinta, wa batiniha min zahiriha, kuma ana ganin cikinta daga wajenta. Mana wanda ke waje yana ganin ciki, wanda ke ciki yana ganin waje.
Allahu akbar.
Kiran gidajen aljanna kenan, saboda ba daga laka aka gina ta ba, ba siminti aka mata ba, simintin ta da komai abin da baki da gold Da ainihin wato dam tana ainihin almiski ko da ainihin wato na ainihin aljanna, ita ce kuma ainihin plastanta da aka yi aljanna. Kana wanda ke waje wani wurin yana ganin ciki, wanda ke wani aljanna yana ganin cikin naka, kana cikin can, kana ganin can. Wanda ke sama yana ganin kasa, wanda ke kasa yana ganin sama, sai da wani baya shiga na wani. An fahimta da kyau, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ita wannan gidan aljanna ne, ya ce a'addaha Allah ta'ala liman at'ama ta'ama. Jama'a ke da kyau, irin wannan aljanna ne Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ta ga wanda yake ciyar da abinci. Allah ya tanadi gidan aljanna, irin wannan gidan aljanna ne liman at'ama ta'ama, ga wanda ke ciyar da mai abinci. In aka ci abinci, ka ciro naira taimaka wanda ya ci abinci, ka taimaka masa ya je rufa kansa asiri. Duk mai wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada masa wannan gidan aljanna. A'addaha Allah ta'ala liman at'ama ta'ama, bayan yana ciyar da abinci, wa alanal kalama, kuma yana kyakkyawan magana. Alanal kalam, kyakkyawan magana, baya magana zai tada hankalin mutane. Kamar da ainihin Annabi Luqman yake cewa ɗansa, ya ce ya bunayya innal birra shay'un hayyinun wa taliqun wa lisanu layyinun. Ya kai ya ce ya kai dana, ya ce kyakkyawan aikin alheri, innal birra, albirru ismu jami'un li kulli khair. Yace dukkan ya ce ainihin ya ce ya kai dana, innal birra, lalle aikin alheri, aikin da ke kai mutum gidan aljanna, shay'un hayyinun, abu ne mai sauƙi bai da wahala. Wato taliqu, farko sakewan fuska. Idan ta kana dariya da mutane, kana sakewa da mutane, salamu alaikum, akan alamar murmushi a fuska, kana zama da mutane zama lafiya, salamu alaikum, a zauna lafiya, ai dariya a tashi. Wato taliqu wa lisanul layyin, kuma da kyakkyawan magana, iya magana. Duk yadda kake kana da mutane, in ba ka iya magana ba, ba za a zauna lafiya da kai ba. Daga duk wata kalmar da ta fita bakin ka, kai mai ka auna ta, ba wani batura ce think twice ko kai tunani guda biyu, kalmar da ta fito din mai kyau ce ko mummuna, kai tunani. Kada ka zato kullum magana za ta fita bakin ka baka tunani, kawai kana saka ga sauri haka. In ka saba za ka je ka yi sake wannan magana a inda bai kamata ka sake wannan magana ba. Sa'an nan babu wanda zai zama da kai, babu wanda ke buƙatar ka. Amma idan ka iya magana ba, ga iya sake fuska, ana dariya da kai, ana wasa da kai, sannan kuma ga iya magana, kowa zai bukaci zama da kai. Wannan kadai aikin alheri ne. Da ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya ce ainihin a ita aljanna din Allah subhanahu ta'ala ya ainihin tanada ta ne, a adda Allahu, Allah ya tanaje ta ne liman at'ama ta'ama, ga wanda ya ciyar da abinci, ma'ana wanda ke taimako da dukiya, wa alanal kalama, kuma ke kyakkyawan magana, wa adama siyama, kuma ya dawwama akan azumi, wa adama siyama, ya dawwama akan azumi, azumin Alhamis da Litinin, ko azumin kwana 3 a kowace wata, ko azumin yau gobe a huta, kamar da muka yi bayani a baya. Wa adama siyama, ga ciyar da abinci, ga kyakkyawan magana, ga kuma yawan azumi Alhamis da Litinin, wa salla bil laili, sai kuma ga kiyamul laili, wan nasu niyam, a lokacin mutane suke barci, ana barci sai ka tashi ka zo ka yi kiyamul laili. Jama'a akwai da kyau, irin wannan gidan aljanna Allah subhanahu wataala ya tanada maka. Allah ya sanya mu a cikin waɗanda Allah subhanahu wataala yake tanada wa irin waɗannan ainihin wato matsayin gidan aljanna.